Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, al'umman duniya baki ɗaya. Yau ma rana ce mai tarin alfarma, mai tarin albarka da muka sake haɗuwa da mai girma mai martaba Dr. Alhaji Shehu, Sarkin Mayun Najeriya, shugaban Majalisar Sarakunan Mayu na Afirka. Yau ma kamar kullum mun saba kawo muku shirye-shirye daban-daban daga manyan mutane, musamman waɗanda suka shahara a fannoni daban-daban na duniya. Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, barkanmu da sake saduwa a karo na gaba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a duniya baki ɗaya. Muna yi muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci mai tarin albarka, mai albarka, albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya sada mu da albarkan wannan rana kamar yadda ku muke, da kuma ku kanku yan jaridu da kuka yi tattake tun daga nisan duniya kuka zo. Kuma na ji an ce a kun dan sha wahalan gani na, ba wai wahala ba ne, ku yi haƙuri, saboda yadda nake ba na sa gani, saboda komai na buƙatar hutu. Wasu ayyuka ne na shiga, kuma na ɗauki hutu na kwana 2, shi ya sa kuma kun zo a ƙaliman lokacin da ya dace a cikin hutuna, shi yasa sai yau Allah ya sa za ku gani. Ina mai ba ku haƙuri da jama'a duniya da wanda suke ta jira na ba su gani ba, to muna ƙara ba da haƙuri, don Allah a yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi dakta, alhamdulillahi. Yau ma mun sake cicciɓo ƙatotar tambaya. Muna kuma masu godiya da irin gudunmuwa da kake bamu wajen amsa tambayoyin masoyanka da suke yi. Wato tambayar tamu a yau ita ce, shin Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, dole da akwai labarurruka da yawa, wasu na al'ajabi ne, wasu na ban mamaki, wasu na farin ciki, wasu na baƙin ciki dangane da rayuwanka, domin ana cewa in ka ji wane ba banza ba. Shin Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, da akwai wani abu na al'ajabi ne wacce a rayuwarka ba za ka taɓa manta da ita ba?
Eh, to tambaya ka yi tambaya a guda biyu. Abubuwa na al'ajabi kamar abin da ya shafi kyauta irin surprise, ko kuma abubuwa wadda na hatsari, wadda ban gane tambayar naka ba. Ka sa akwai tambaya ta al'ajabi wadda zai ban mamaki, a na taɓa zuwa ta ƙasa ko wata duniya, ko wani abu da ya bani mamaki, ko kuma a wani abu ne wadda na tunkara mai hatsari wadda na fita, to ban fahimci maganar tambaya.
Eh to al'ajabi, idan muka yi la'akari da irin sarauta da kake kai a yanzu, kujera ce da take cike da hatsarurruka, wacce take ɗauke da hare-hare na miyagu, matsafa, malamai tsubbu, aljani, maita da sauransu. Shin a wannan ɓangaren wace irin abu ne da ka taɓa gani na ban mamaki ko na ban tsoro wadda kai kanka ya zame maka abin tsoro duk da irin kujera da ake kai?
A to wannan ba za a ce mutum ka kai matsayi kuma kujera ne a wasu abubuwa na abun ban mamaki wanda bai tunkaro ka ba, ba zai yiwu ba. Ba a wane banza, kuma an kaji wane, Hausa sun ce ba ga dare ba an ga rana, idan ba a sha rana ba to an sha dare. To alhamdulillah, a gaskiya na tunkari abubuwa daban-daban na ƙalubale wanda ba zan taɓa manta da su ba, suna da yawa, sai dai a cikin ɗan tsakura kaɗan a ɗan taki bayar da abin da na ɗan gani, wanda kuma na ji, da wanda kuma ya faru a gabana, wanda kuma aka yi min shiri. Ba na mantawa a shekaru 10 zuwa 9 da rabi baya a na tunkari wasu abubuwa na ƙalubale, musamman ƙungiya ta maitanci, kuma maitanci ma ta secret society, ƙungiya ta mayu, mayun mayu, kasan mayun mayun ma suna da nasu. Ba na mantawa a wannan lokacin wata tafiya ce ta same ni ta sarauta. A lokacin na tafi Kuma tafiyar da na yi a lokacin tafiya ce ta sarauta ta sarakuna, saboda ni na gaji sarauta ne gefen uwa da uba bayan harkar magungunan gargajiya. A cikin wannan daren na farko da na yi tafiya, ashe gida ba lafiya. Abin da zai baka mamaki, ni kaina abin ya ban mamaki. Wallahi ina gaya ma malam, wato gida ya ɗauki kunci. Sai ka ji abu yana faɗowa ne a gidan dam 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 kamar zai rushe gidan. Hankalin mata da yara ya tashi a lokacin. Ba na taɓa manta da wannan lokaci. Gida ya rikice, ana ta kai ta kai. Ni kuma a wannan lokacin sai bacci na nake yi. Cikin ikon Allah, wallahi ina gaya ma malam, wannan abubuwan sai na musu gani a cikin bacci na kamar shirin fim. Kawai sai na farka. A wallahi take sai na yi alwala. Ikon Allah, na zo na yi lafulfuli na, na ɗau na ina ja, sai jikina yana jin kamar ba nawa ba. Wasu abubuwa ne hannuna ne yake yi wanda ni ma ban san me yake min ba. Sai na lura da abun, sai na ga kaman ina rubuta Allahu a wannan lokacin kuma a ƙasa. A to, amma abin ya ban al'ajabi da kuma mamaki yanayin jikina da yake yi. To me yasa yake yin haka? A ni kaina ban san me yake faruwa da ni haka ba. To ashe a can gida kuma hayaki ne yake tashi. Mugayen mayu ne fa yana korin su. Gaskiya al'amarin Allah daban yake. Shi yasa kwanaki nake gaya muku cewa lokaci ne kawai. Wato malam, ya kamata maga labarin namu ya tsaya haka, saboda idan na ce zan riƙa gaya maka irin wannan abubuwa suna da dama kuma suna da yawa. Malam, muna ganin abubuwa.
A mai girma Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, ka ce za ka tsaya haka, bacin kuma baka kai mu gamaci ga wannan labarin ba, kuma kunnuwanmu a kafa suke. Ni na ma kosa in ji ya labarin ya kaya.
Ni abin da zan iya cewa yanzu ma salam, Allah ya kare masoyanmu kuma ya kare mu duniya baki ɗaya.
A'a, Allahumma amin. Amma a'a, wannan labari ya kamata ya ci gaba.